Zakiru, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ga alama ka fahimci yadda mu muke kamfen ɗinmu. Mu kamfen ɗinmu ba iska muke ba, muna yawo a jiragen sama. Muna da hali ko ba mu da hali, muna da mutanen da za su iya sama mana jirage, muna da abokai masu shi. Amma mun zaɓi mu bi ta ƙasa, mu ga hanyoyin, mu ga inda al'umma suke a karkara, mu ga menene matsalolin, me zami, ba wai mu je mu jira sai mun je gurin da muke fatan zuwa kuma sannan mu zo muna tabbatar jama'a ba. Kuma ba su girma kamar jiya da muka shiga kudancin Kaduna, alhamdulillahi mutane sun ji daɗi, sun yi murna, kuma abubuwa da yawa sun canja a kudancin Kaduna. Haka gurare duk inda muka je a kudun ma jihohi, ziyara ta ƙarshe da muka je, mun je Lagos, da muka sauka a jirgin sama, a ƙafa muka je Abeokuta, muka wuce muka tafi Oshogbo, muka wuce muka tafi Ado Ekiti, daga nan muka dawo Akure. Yanzu kaga jiha ɗaya ce kawai ta Oyo ba mu je ba, kuma in Allah yarda za mu je, kuma duk hanyoyinsu da matsalolinsu da abubuwa mun yi magana da mutane, mun kwana a guraren duka mun yi gani. A wannan malamin da ya bugo daga Soba, ban kama sunan sosai ba.
Isiya.
Isiya ɗan kishin Najeriya.
Isiya ɗan kishin ƙasa ko? A daga jin sunansa ina jin ɗan kishin ƙasa, ɗan Kwankwasiya ne. Kuma amma tambayar da ya yi, kamar dai ina jin ko in ma ɗan Kwankwasiya ne, ya yi hira da waɗansu waɗanda suke 'yan jam'iyyar PDP ko APC. Su ne suke maganar jam'iyyar wannan ƙaramar jam'iyya ce, haka dai suke faɗa su a nan abokan hamayya. Amma ina son in tabbatar maka da Isiya cewar duk abin da wa'annan jam'iyyu suke da shi a kowace ward a Najeriya, babu abin da NNPP ba ta da shi. Amma da yawa suna yawo suna yaɗa jita-jita da sauran irin wannan abubuwa. Ina son gaya maka 1999, kamar inda muka fito da jam'iyyar nan a ƙasa, haka muka fito da tsari a jihar Kano. Babu wannan ya bani dama 1999, amma ana yin zaɓe ga baki ɗaya jihar Kano muka mamaye tun daga primary election. Haka muka yi muka samu nasara, muka zo muka yi election muka samu nasara. Mutane sun saba da wasu manya-manyan sunaye, sai wani shine babba, wancan shine babba. Bayan a gurinmu kuma duk waɗannan manya-manyan sunayen su ne manya-manyan matsalar ƙasar nan. Su suka kawo wannan banditry, su suka kawo Boko Haram, su suka kawo talauci. Kuma in dai ba an matsar da su waje ɗaya sun tafi sun je sun yi ritaya sun huta ba, ina tabbatar maka da cewa ƙasar nan, ka rubuta ni na gaya maka wannan, ba za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Wa'annan mutanen mu a gurinmu sun cutar da al'umma, kuma sai an kai matsayin da in Allah da su da kansu sun zo sun ba talakan Najeriya haƙuri. Kuma akwai magana da kai na cewar waɗansu zan yi kaza,